الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. To, idan mun duba za mu ga cewa a auren da aka yi ba ya aure irinsa ba a duniya, ko Hawa'a ba a ɗaura mata irin wannan auren ba. Auren da ya fi tsada, ya fi girma, ya fi martaba, ya fi daraja shine auren iyayen Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina. Wannan aure ne da duniya ta sami 'yancin kanta. Duniya tana cike da jahilci, tana cike da fari, tana cike da duk wata musiba, amma zuwan auren Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina sai Allah ya kaya ya duk wani bala'i a duniya gaba ɗaya. Saboda jagoran farko da ƙarshe, jagoran duniya da lahira, jagoran annaba da mursalai, jagoran mala'ikun da mursalai, jagoran halitta Allah gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. A wannan auren ake samunsa. Laƙada a ajazal aba a ila da shubhihi, samun wani ɗa kamar manzan Allah da Abdullahi da Amina suka same shi ya gaji da wata mace a duniya da wani ɗa namiji a duniya. Ba samu wata mace ta auro namiji sun auri ɗa irin manzan Allah ba, an rufe ba irinsa. To dalilin da ya sa auren Sayyidi Abdullahi Sayyida Amina, mun duba a tarihi za mu ga a baya lokacin da Hashim ya je can Madina, ya Sariba kenan, ya auri Salma, ta haifa maɗa Shaibatul Hamdi. Mu yanke, ya ɗauko ɗan sun gangaro Maka. Shaibatul Hamdi ice sai Muɗallabi sai ice da Shaibatul Hamdi, da Muɗallabi da Hashim uwa ɗaya uba ɗaya. To Muɗallabi je ɗauko Shaibatul Hamdi, kaga kakan manzo Allah kenan, ba ɗan Maka bane, ɗan Madina. Shi zake cewa da manzo Allah makiyun madaniyun, ɗan Maka ne, ɗan Madina ne. Kaga kakan manzo Allah ne, mahaifinsa ɗan ina ne? Ɗan Madina. To Muɗallabu da ya tuwo da Shaibatul Hamdi wanda zai zama Abdulmutallib, sai yake cewa kai Shaibatul Hamdi, kafa ka ce kai ɗan gidan Hashim ne. Sai ce to baba, ka in ƙarya, ka ji iyayen manya, kar in ƙarya, in an tambaye ni ya zan ce sunana? Sai ce kai shiru, su mutanen Makka za su sa ma suna. Muɗallabi gangaro da yaro Shaibatul Hamdi, ‘'ya'yansa da matansa da na ‘'yan uwansu aka ga Muɗallabi, ga Muɗallabi, Muɗallabi, wannan yaro kyakkyawa ina ka samo shi? Sai ce bawa na ne. Da ya fito sai a ce kai Abdulmutallib koma gida, wai bawan wancan Muɗallabi. Kaga sun masu suna da kansu. To wannan sunan sai ake cewa Abdulmutallib. Wancan sunan nasa Shaibatul Hamdi ma ba a san shi da shi ba. Shine kuma kakan Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. To mu yanke tafiyar da tsawo, an zo an haifi Sayyidi Abdullahi, ya girma, ya samu shekara 18 a rayuwarsa. Sayyidi Abdullahi mafi yawancin rayuwarsa sai ya tafi daji ije ya zauna. Matan Maka da matan ainihin Bani Isra'ila wanda suka zo maka cinikayya, da Abdullahi ya fito ma manzo Allah sai su ga kyallin hasken Annabi Muhammad a goshinsa alaihi salatu wasalam. Sai ce kai Abdullahi yaka. Sai manya-manyan sarakuna, manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan masu mulki suka rinka zuwa gun Abdulmutallib akan ga 'ya'yansu mata kyawawa a auren da Abdullahi. Sai ce a'a, ku bari ya zaɓi wacce yake so da kansa. To Abdullahi tun da auren zami har ta kai sai dai Abdullahi, kamar inda aka sani, ya wani mafarki, ya je kwarin abu ɗai, sai ya kwanta a kwarin Maka, sai ya ga wata bishiya ƙatuwa mai rassa guda huɗu, ɗaya reshen ya tunkare da gidagizan sama, amma kowane ganye ɗaya ya zama tauraro ɓula-ɓula. Ɗaya reshen ya gabas, kowane ganye ɗaya a jikin wannan ganyen bishiyar ya zama wasu irin watanni ɓula-ɓula suna haske, sun haskaka gabas, sun haskaka sama. Wancan ɗaya ganyen reshen da ya tafi kudu, sai ga sun zama Wata irin rana ɓula-ɓula kamar 'ya'ya irin na tulun Bani Hijir, mutanen Annabi Sale, sun yi ɓula-ɓula, suna ƙyalli, sun haskaka. Sai ga ɗayan ya zamo ta irin sarƙa a jikin wannan itacen bishiyar. Sai ga ganyen gabas da yamma, sai ga mutane ba adadi a mafarkin sun shiga inuwa, an miƙe iya ganin ka zuwa ƙarshen duniya, gabas da yamma kenan. Can sai ji ana cewa, "Ya Abdullahi, za a azurta ka da ɗa, duniya ba taɓa ganin irinsa ba ko ba za ta ga irinsa ba. Wani mutum bai taɓa yi irinsa ba kamar inda za ka haifa, ko ba za a fi irinsa ba. Matar da za ka aura ba ta ƙwaryan maka, tashi ka aura Abdullahi." Sai farka, sai zai samu haifinsa, ya ce, "Baba," ya ce, "na yi wani mafarki, baba." Sai karanto wannan mafarkin. Sai ce, "To, ina zuwa." Sai ya ɗauke shi, sai ya tafi gun Rahibu Bahira, wani malami ne na Bani Isra'ila. Dan a lokacin su Laraba ba su da ilimi ma, ilimin yana gun Bani Isra'il, a Taura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim da sauransu. Sai ya je gunsa, ya ce, "Wannan ɗana ne, ni na haife shi, karanto ba mafarkin nan." Igaya masa, ya ce, "A a a, ɗanka ne?" Ya ce, "Eh." "Na cikin ka?" Ya ce, "Eh." Tabbi. Ya ce, "Za a haifi wani annabi na ƙarshen zamani, kuma idan ya haifi wannan ɗan ba za a kuma yin annabi ba bayan wannan annabin, kuma duk duniya za ta ji daɗi da shi, gabar da yamma, kudu da arewa, mai imani da mara imani su ya huta da wannan ɗan naka." La ilaha illallah. Ka ji matsayin manzo Allah fa. Ka san koya an gama, za a ji daɗi da ko ba gashi ba?
Alhamdulillah.
Allah da kansa a Qur'ani yace, "Ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim." Haka Qur'ani yace. In Allah ya curo bala'i zai cillo duniya, in yi kalla no Muhammadu sai ya ce, sai ya janye bala'i, ya ce su ci arzikin ka, masu iman da marasa imanin, ga kana su ci arzikin ka. Kullum cin arzikin annabi ke.
Allah ya saka.
Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, Allah bai zamo zai musu azaba ba, wa anta fihim, mutukar ya Rasulullah kana cikin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya kallaci rauda sai ya ce a kauda bala'in gare su, a rabu da su. Shi yasa ga duk mai ƙaunar Annabi Muhammad Wallahi ya tsira a duniya, ya tsira a lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka samu dace.
Amin.
To wannan ta sa Abdulmutalib sai ya matsa, ya matsa, ya matsa tsaron ɗansa. Duk inda za su tare, zama tare, tashi tare, bacci tare, kuma shine auta. Sai dai Abdullahi shine ƙaramin. Su 12 ne. Akwai daga cikin su faɗi kaɗan. Akwai Mugiratu, akwai Haris, akwai Hujulu, akwai Makamu, akwai Kusamu, akwai Abbas, akwai Abu Lahabin, akwai Abu Ɗalib, baban Sayyidi Ali, an gane. Akwai Sayyidina Hamza, an gane. Sannan akwai shi Abdullahi misali. Su 12 ne 'ya'yan Abdulmutallib. Wannan ya zo ɗaki ɗaya da Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali da baban manzan Allah, su biyu ne, uwa ɗaya binta uba ɗaya Abdulmutallib. To wannan ta sa ƙarshen ma'amala dai Abdullahi baya zuwa ko'ina sai tare da mahaifinsa. To wancan karatun ma mu yanke shi na wannan abin na yanka ɗansa da zai yi, shi ma wannan dama an san shi. To dalilin auren sai dai Abdullahi sai ya fita dajin Abu Ɗai can ƙarshen Maka, hanyar da ta ga hanyar kogon Hira nan ta tafi hanyar dutsen Sauru, in ka miƙe za ta kai Kaisari ba. Wannan tsakanin akwai wata farfajiya da wata itaciya ta janka, wato icen kuka, ƙatuwar itaciya ta kuka. Sai Abdullahi je kusa da ita kan dutse kawai, sai haka i zauna yana hutawa. To mu koma Madina. A Yasariba akwai auren da Hashim ya je yi, aka yi rigima tsakanin su Hashim su Muɗallabu da tsakanin Armalu ibn Qaiduri da Nabiga ibn Dahitul Yahudi. Waɗannan Yahudawa ne, manya-manyan malaman Bani Isra'ila ne na Yasariba. Saboda haka aka kashe Nabiga ibn Dahitul Yahudi. Armalu ibn Qaiduri kullum suna bibiyar wannan hasken, suna bibiyansa yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, suna ta bibiyar inda za su mai su bushe shi. To shi kuma Allah ya tsaro wannan haske na manzo Allah sai ya fito, sai ya cika duniya, dan shine annabin ƙarshen zamani. Daga shi ba wani annabi, an rufe, kuma shi kaɗai zai annabta a duniya, ba za a haɗa shi da annabi kowane annabi ba. To wannan ta sa sai dai Abdullahi yana zaune, sai ga Armalu ibn Qaiduri in can suna ta bibiyar yadda za su kashe wannan hasken. Dan dama Abu Sharwan Aka ce Anusharwan sarkin Kisra ya gaya musu cewa wannan ɗan ya zai zama hattaki saffaki lil mushrikina, mai zubar da jinin kafirai kace-kace da su, ya kafa la ilaha illallah. Tun daga nan to Armalu ya ɗauko runduna su 100 suka shigo Maka, suka zama kamilai, suna ɓoye kansu. Me suke so su ritsa ainihin Shaibatu Lamdu su kashe nan ko Shaibatu Lamdu shine Abdulmutallib, ya haifi ɗa ma Abdullahi, ga hasken ya komo kansa, ba su sani ba. To Abdullahi yana dajin Maka a zaune, kawai sai ga waɗannan Yahudawa sun to suna kwanto, suna kwanto, suna kwanto, kawai sai ga an kewaye shi an makawanya. Su 100 suka zaro kibiya suka ce wannan yaron bagonka muka zo ba, amma barin ka haɗari ne, in ka koma cikin gari za ka iya fallasa mu. Sai ce ina ruwana da ku, ni mene muku? Sai Armalu ce ku sa kibiyoyinku ku harbi wannan yaron, in waccan bata same shi ba wannan za ta same shi, in wannan bata same shi ba kibiyar wannan za ta same shi. Ya miƙe tsaye, ai yana miƙewa sai hasken Annabi Muhammad wanda yake jikinsa ida wurwura ida ibar jikinsa gaba ɗaya, sai da fuskar Abdullahi ya tsaya, ya ɗau ƙyalli da sheƙi da walwali da hasken manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu
Suna cillo kibiyar guda 100 fa ta to warwar, sai ta rinƙe Abdullahi dawafi tana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah gaba ɗaya ta cike a gabansa.
Sallallahu alaihi
To sai ga Wahabi mahaifin Amina ya shigo dajin, sai ga Yahuda sun kewaye dan wajen Abdulmutallib suna so su kashe shi. Sai koma, ina yayan Abdul, ina sa Hamza, ina sa Abbas, sa Abu Talib, kuna ina, ina Abu Lahabin, ina wane ne? Itattaro gaba ɗaya, na ga Yahuda za su kashe ɗanku. Abdulmutallib ce mun gode wa Habu, kai toketa mana. Suka ɗau makamai aka je aka danne Yahuda wannan, aka kashe wasu, aka kama wasu, aka tattara su, aka ɗora su a dawakai, wasu a raƙumai, aka ɗora musu matattunsu, aka kora su, aka da gida. Da aka zo gida, Abdulmutallib tara 'ya'yansa su 12 a gabansa, sai ce abin da Wahabi ya mana ba abin da za mu ce masa sai dai mu godiya. Hamza ice na ina Abbas ice gani zo. Autura ya ce ina Abu Talib ice gani zo. Ku ɗauki buhunan dabino ku tafi can Banu Zuhurata, garin su Amina kenan. In kun je ku sama Wahabi ku ce ina gaida shi, ina gaida shi, wannan kuma hadiya ce na ba a kama irin taimakon da ya mun, kuma a gaya masa duk abin da yake da buƙata a Maka, in dai Maka ce, ko wani fili ko wata gona ko wani menene ko me dai, in dai alfarma ce ya faɗa za mu biya masa. Shikenan suka zo suka gaya wa Wahabi, ya ce ya gode, ka kyautata mana, kai mana kaza, kai mana kaza, duk suka gaya masa. Ce to madalla, na gode. Sai shiga gun Barratu. Barratu ita ce mahaifiyar Aminatu. Ce kin ga Abdulmutallib ya turo min da wata kyauta kuma kin ji kin ji akan wannan kawai. Ta ce to ya aka yi yanzu? Ai abin da ice kaji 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 kaji, idan akwai wata alfarma wacce nake nema a birnin Makka zai mun ita. Ta ce a wace alfarma za ka nema? Ga yan Amina abe ɗan nan nasa Abdullahi wanda mata suke da gun aurensa, in dai zai aure ta a bashi. To kaji ba. Saboda haka wannan tasa sai ya ce to kin ga shiga gun Amina. Ita Amina da ta ji bako sai ɗaki, don Allah ya tsare kimanta saboda manzo Allah.
Sallallahu
Ba wannan a duniya taɓa cewa ile ko ce wai ga ta wai na san ta, babu. In kuma za ta fito, in ta sa hijabi ba kai sai ga jikinta ba. Wannan Allah ya kare ta, ya tsare ta saboda martabar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mahaifiyarsa ce. Shi sa Allah ba ta tsaro ciki da waje. Wannan ta sa Barratu ta shiga gun yarta Amina wacce za ta yi manzan Allah. Ta ce Barratu zo mana. Ta ce Barratu aure fa zaki. Ta ce baba ni ai, ta ce Amina aure fa za a yi miki. Ta ce baba ni ba na sa aure, a zuciyata ne ba shi. Babu wani lokacin na leƙa waje in na ga namiji sai ga ya zama dutse ko bishiya, ba na ganin namiji a namiji. La ilaha illallah. Hazo ta karewa, wata kiyayewa daga Allah iwa sai da Amina. Ta ce to wannan wani yaro ne mai kirki, mai mutunci, ɗan dangi, ɗan manyan mutane, ɗan asali, wanda ike in kika aure shi ya aure ki to mu za mu ji daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce ni ba na son auren kowa. Babanta ya shigo, yaya ce ya hayyan ce Amina dole ki aure. Baba dole in ce dole ne ki aure Amina, ki yi haƙuri Amina, ki yi haƙuri. Ta ce to baba na'am, in kun matsa sai kun mun auren, Ni ba na son kowa, amma wannan da na ji ana labarinsa kuna faɗarsa, ɗan gidan Hashima wannan yake duk mata, ni kuma shi nake so. Dan ta san ta ɗauron an ji zai ce shi ma bai yadda ba. Sai na Hamza ina jin wannan lafazin. Wahabi fito ce, Hamza, ka ce na gode, alfarmar da nake so babanku Abdulmutallib ya mun, na ɗauki ‘'yata Amina na bai ɗansa Abdullahi. Alfarmar da nake buƙata kenan, in yi mun wannan ya gama burina. Saboda haka wannan ta sa Hamza suka to suna kai wannan alfarma ba za ta yi ba, ai ba zai yi ba. Da ya sani wani abun ya nema gun baba, ga filaye nan, ga gonaki nan, ga gidaduwa nan, duk baba zai iya bashi, amma in ba wannan nema ba za a bashi ba. Ƙarshen dai ma'amala suka zo aka samu Abdulmutallib a ƙofar gida shi da 'ya'yansa a zaune. Kun dawo? Eh, ya Wahabin? Ai ya gode baba, ya karrama mu, ya girmama mu, yace alfarmar da yake so a gunka ya ɗau 'yarsa Amina ya bai ɗanka Abdullahi. Yace to ita kuma Amina duk an ji labarinta, ba ta fitowa waje, ba ta son kowa. Sai ce to shikenan. Binta, Baba Abdullahi kenan. Na amince zo ki kira ɗanki, ki kai shi ɗaki, ki ce masa kar mu ji kunya. Kin ga Wahabi ba dan shi ba da an kashe mana ɗa. Izo i gaya mana, muka je muka kwato shi. Yau ya na ce i nemi alfarmar da yake so a gona, ya ce ya ɗau ƴarsa kuma ya bani. Kin ga ba alfarma ya nema ba, mu ya ƙara alfarma, wanda ya ɗau ya yi baka alfarma ya baka. Ta ce to ka san halinsa. Na kewaya matan Ƙuraishawa da matan manyan Larabawa na gabas, na yamma, na kudu, na arewa, na birni, na ƙauye, ya ce ba ya san kowace. Ya ce ba ya san kowace mace. Amma abin da za mu yanzu, ba in je in same shi. Abdullahi, eh, dole fa sai ka yi auren nan Abdullahi, kaji kaji kaji. Ya shiru, ya ce ai ni auren ne yanzu ba ana so. Yahudawa ‘ya'yansu, Nasara ‘ya'yansu, Larabawa duk sun nema aure, na ce ba na so. Ni ba yanzu nake son aure. Ta ce ai dole ne. Sai ga babansa Abdulmutallib. Sai ce Abdullahi, kunya za ka fitar da mu Abdullahi, ka fitar da mu kunya. Shi sa kullum ake so ɗan iyayensa suka ce a biyayi. Ana faɗa ya ce to baba shi kenan, amma ni inda zan samu ne ba yadda nake so sai Amina yan nan da ba ta fita waje ta can Banu Zuhurata, ni kuma ita nake so. Sai Hamza ya shigo ya ce wa rabbul Ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba, inda ta faɗa haka ya faɗa. Ko na ba so. Shi alhamdulillah, shi kike so, ai ita kake so, ya ce shi kenan an gama. Aka fito sai murna. Abdulmutalib ya tashi mutum guda 40 akan dawakai jajaye da farare da baƙaƙe, da kayan dabino da cikui da inibi busasshe da ruman da kuɗi, yace a je a gaida Amina, a gaida baba Amina Barratu, a gaida baban Amina Wahabi, a ce kuma yaro zai zo za su gaisa. Wannan share hanya aka yi masa tukun sai dai Abdullahi a zo a fara gaisawa. Aka zo aka yi, suka hango ƙura daga nesa kamar ta mayaƙa. Wahabi fito da mutanensa Banu Zuhurata, aka zo aka tare su, aka girmama su, aka shimfiɗa, aka kamo akuyoyi, aka yanka, aka gasa, aka yi walima, suka ba da wannan saƙo. To shi kenan, muna jiran zuwansa, Allah ya kashi lafiya, waye waye da sauransu, aka rako su. Aka ce to Amina, Abdullahi nan fa zai zo, wanda kika ce in dai shi ne za ki aura to zai zo gunki. Amina ga ta da kunya, kunya ta yawa. Ka ji ba? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka zo aka gaya Abdulmutallib. Abdulmutallib sai ce to yaushe za ka je? Sai ce baba duk da aka ce. Sai aka samu samari guda 20, samari matasa haka guda 20. Aka ce za ku raka shi. Sai aka ce ai saboda hanya a ƙara masa wasu. Aka ƙaro waɗanda suke kuma ba samari samari ba, wanda suka fi samari samari kaɗan, guda 20. Nawa kenan? Guda 40. Sai aka samu manyan mutane guda 20, mulki mutum 60. Aka ɗauki taguwa, aka yi mata ado, aka caɓa ado a kanta, aka ɗora sai dai Abdullahi, kowa yana kan doki, shi kaɗai ne akan taguwa. Aka ce Banu Zuhurata za a je, za a ga Amina a gidan Wahabi. Aka tafi, ana tafiya, ana rangaji, ana waƙoƙi, ana waye. Aka jiye ko mutane daga nesa, aka cika a ƙofar gidan, aka yi wata walima, ƙatuwar walima.
An cewa ba na fito yanka raƙumai guda uku, shanu guda uku, raguna guda uku, aka yi watan da su, aka gargasa ko ina, aka zuba akusa akusa, ga su nan kawai ci ake. Ba fa ɗaurin auren aka zo ba, ya zo iganta ta gan shi. Ka san ana so za ka auri mace ka ganta ta ganka. Aka yi musu shimfiɗa wata ƙato farfajiya, aka sa kujeru. Sai dai Abdullahi da ya sauka a garin, ije ya zauna kan wata kujera. Magariba ta ɗauko, kawai sai hasken Annabi Muhammadu sai da idansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da yake gun sai dai haskaka shi. In yi haka da idan sai far duk inda ya mutane miƙewa suka rinka yi saboda hasken Annabi Muhammadu ya fito ƙarara ya ratsa shi. Sai da Amina ta wata ƙofar katanga ka sai ta leko, saboda ta ga hasken yana yawo, dan ta ga wannan wace irin fitila ce. Ashe kwa idan sai dai Abdullahi ne, mahaifin manzon Allah. Ta ga ido gare gare, wani kyalli ina fita a ciki. Sai ta koma, sai ta ce, Barratu, ta ce na waye wancan? Ce shine Abdullahi. Ta ce, Allah sarki, mutumin kirki.
Allah ya ƙara.
Eh, ta haka ake son aure. Kaga tana gani ya mata, dama haka ake buƙata. Sannan aka ta shiga cikin mayafi, ƙawayenta su 15, aka ce su 25 saɓanin ruwaya, suka zo suka jera aka zauna. Shi ma gashi a zaune. Duk da aka zauna, sai Wahabi ce to abokinsa ɗaya tsaya, ƙawarta ɗaya ta tsaya, duk ku tashi ku ba su waje. Aka ba da waje. Sai di Wahabi ya ce da yarsa, to gashi nan shine Abdullahi, wannan ɗan dangi ne, ba a taɓa samun mai dangi a duniya kamar wannan ba. Duk duniya ba mai danginsa, duk gidan Maka ina da dangi a gidan, ɗan asali ne. Ya ce, Abdullahi, kun fi mu asali, amma duk gidan da yake a nan Banu Zuhurata mu muna da dangi mu ma a cikin gidan. Da ya fara lissafa ma sai ji ma za mu zo gun, za ka ji inda suka haɗu da Amina ɗin da shi sai di Abdulmutallib. Ai duk iyayensu ma ɗaya ne a shi. Wane ta auri wance, wance ta auri wance, wance ta auri wance. Dan an tashi an faɗi iyayen Amina kamar guda biyar mata, maza kamar guda biyar. Iyayen Abdullahi mata guda biyar, maza guda biyar, kaga 10, 20 kenan. Dan a ɗan faɗaɗa karatun ya tafi yadda ake so, tunda yawanci ba a faɗa sa ai da an ce Wahabi wa shi kenan sai a tsaya iya nan, ko ba haka ba? Kwara san iyayen waye, baban Wahabi, wace ce babarsa, ita wace ce babarta, waye kakansa, Amina wace ce babarta, wace ce babar babarta, wace ce kakarta. Duk irin wannan ana shigo da su, dama haka ake so a daɗa buɗe abu. Amina sai dai Abdullahi ya mata magana, ta masa magana, suka gaisa. Da kanta ta ce, wallahi ban taɓa ganin mutum mai hasken fuska irin ka ba. Sai ce, gaskiya ne, ai ni ma ban taɓa ganin mutum mai hasken goshi irin ki ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, to kaga ai Eh, haske.
Haske ne.
Sai ya ɗebo kuɗi sai ya bata ta karɓa, sai ta ɗebo kuɗi sai ta bashi sai ya karɓa. Sai aka ga wannan dinariya 15, wannan dinariya 15.
Shikenan.
Sai ce, to ni na baki 15, kin ban 15.
Allah ya ƙara lafiya.
An yi kai da kai. Ta ce, to ai abin da yasa so na kudirce in baka in ka zo. Ice ni ma sai na kudirce in baki. Sai ya ɗauki dinariya 5 sai bai ƙawarta, ice wannan in kin je a raba yaran gida. Ta ɗauki dinariya 5 ta bai abokinsa, ta ce wannan an je a bai mutanen gida. To kaga haka ake buƙata, a yi aure dan ƙauna, dan Allah, ba dan wani abin duniya ba. Ko ba haka ba ne? Da haka suke yi, sai a ce in ya zo ki ma alheri, kai ma can in ta zo kai mata alheri. To yanzu kuwa ita za ta yi ma haka tukun.
Allah ya ƙara lafiya.
Ta kallon motsin ka. To wannan aka gaisa, aka yi komai, aka yi walima, aka rako su suka taho gida. To sai da ga abun kwana nan da abun kwana, sai a kwana a ko yawwa. Kaga yanzu abin da za a shiga yi kuma, ya aka yi ɗaurin auren a Madina, a Maka aka ɗaura auren ko a Banu Zuhurata? Kuma da wa da wa suka yi taron, kuma waye ɗaura auren?
A wannan layi yake.